Muka gani wani masoyi na Ahlul Bait a Syria wanda ya shahara baki ɗaya a nahiyar, in dai maganar jikokin Annabi ne, da dare da rana, yammaci da safiya, ba shi da wani aiki sai hidimarsu, kuma lalibansu yake. Kwamiti ne da shi da yara, ana shiga gari, duk ina aka gano sharifi a kawo masa shi ya masa hidima. To nan sai ya gamu da matsala. Kasan Allah da bayinsa sai da jarrabawa. Sai wani bawan Allah ya zo, ya wahala da tafiya, sai ya zo ya gaishe shi cewa ana cewa gidansa Ƙiblatu Alil Bait ko kuma Ƙiblatu Shurafa. Sai wannan bawan Allah ya ga to shi sharifi ne, gashi a tafiya kuma ya ci wuya, yana neman agaji. Sai ya zo ya samu wannan mutumin ya gaishe shi, ya ce, "Ni sharifi ne, jikan Manzon Allah. Idan ba don matsala ba, ko ɗanka ne da ka haifa ya ce maka, 'Baba, ni sharifi ne, jikan Manzon Allah,' in dai ba matsala ka gamu da ita ba, ai ka ji wani yar ka yi hidima, kai dai ka haife shi. Kaga in sharifi ne, ta kanka zai zo ya zama sharifin." Amma tsananin ƙaunar Annabi ce ta sa muka ji iyayenmu na cewa ko ɗan da muka haifa ne ya ce ni sharifi ne, za mu girmama shi, ba za mu lalubi ya iya zama sharifi ba. Annabi yana da faɗi, ta inda kake zato ya bullo, akwai ta inda yake bullowa baka zata ba. To wannan bawan Allah sai ya ce to shi yana so in dai kai jikan Annabi ne, ka bani salsala ka ga sunan ka zuwa kan Annabi. Ba wanda ya ce ni ne wani dan wani dan wani dan wani hakan zuwa Fadima hakan Annabi, ba shi ne sharifi ba? Ya ce to ka zo min da wannan in ji. To da daddare ne aka kai shi masauki. Ya ce da asuba in zan fito sallah, zan fito maka da salsala ta ka gani sharifi ne. Sai mai kuɗin nan ya ce to yana jiransa. Shikenan bako ya je ya kwanta, gari ya waye, ya buɗe jakarsa da asuba, ya ɗauko salsalar sunansa har zuwa kan Annabi. Sai ya taho da ita, ana assalatu kafin a shiga masallaci. Yana fitowa sai ya ga mai gidan a tsaye a ƙofar gidan yana jiran Sharif ya buɗe. Yana buɗewa sai ya ce, "A'a, a'a, kaka nuna, na yadda, na yadda, ba na ja." Ya kama kuka yana, "A'a, a'a, kaka." Ma'aiki yana zaune akan wata kujera babba mai girma a ƙofar aljanna. Annabi ya ce ba mai shiga aljanna sai musulmi. Duk musulmin da shi ya sani da wanda bai sani ba, Manzo Allah yana zaune, shi kuma yana kallo, Annabi yana ta shigar da su. Sai da ina natse yana murna za mu shiga aljanna, don shi ya san shi musulmi ne. Da ya zo zai shiga, sai Manzo Allah ya ce, "Ya dakata, kai musulmi ne?" Ya ce, "Ya Rasulullah, ni musulmi ne." Ya ce, "Ina salsalanka, ina takaddarka? Kai musulmi ne, ka bani salsalarka sannan ka shiga." To sai ce, "Ya Rasulullah, ai mun shiga musulunci ba a ba mu salsala, ba mu da takardar shiga musulunci ya Rasulullah. Duk garin wayancan ma na ga duk ba su bayar ba." Sai ce, "Ka san haka jika na ya zo ka ce baka salsala, jikan nawa kake tuhuma?" Saboda haka mu dinga girmama su. Wanda da ya ce shi sharifi ne, abin da yake so za ka iya, bismillah, da Annabi kake. Kuma sauran 'yan uwan mu tsaya tsayin daka mu girmama nasaba Annabi. Wanda ya san bai haɗu da wannan nasabar ba, kar ya yanka don a bashi abin duniya ya nuna shi sharifi ne. Wannan in mutum ya yi haka, to wannan wata matsala ce da wata rigima tsakanin Allah da Annabi da shi ranar lahira. Kar ka sake. Sharifan na hakika garau suna nan, ɓoyewa suke saboda sanin girman gidan. Allah ka ba mu ƙara mana son su. Amma dole a gurguje, huɗuba ta biyu da aka yi magana akan sahabban Annabi masu girma, masu daraja, wannan Allah ya cika Alƙur'ani da yaba musu, Allah ya adalantar da su, Allah ya tabbatar da imaninsu, kuma ya tabbatar da yarda da su da karɓar su, waɗanda girmama su wajibi ne.
Soyayyarsu da ba su martabarsu ya zama dole ga dukkanin wanda yake so ya zauna a da'irar musulunci. Don wanda duk ya taɓa sahabi ya soke shi, wallahi ba shi ba musulunci, ko waye, komai ibadarsa. Dalilai na nassoshi akan haka suna da yawa. Dalilai na ƙara'inul ahwali da yawa suna da yawa akan haka. Tunda mun faɗa, kowa ya sani, ba wai sahabi ba mutum, a'a, abin da ma'aiki yake so, abin da annabi yake so, ko da abin nan ba a mutum ba ne, ba mai motsi ba ne, ko abinci ne annabi da yake so, ka ƙi wannan abun, ka fita daga addinin musulunci. Kuma idan rayuwa ake ta kirki, in ƙasa ta musulunci ne, sai an maka haddi, sai an kore ka daga rayuwa. Saboda haka mutum ya kiyaye kansa, ya tsartar da kansa da taɓa sahabban annabi. Baki ɗayansu adalai ne, yardaddun Allah ne. Allah da kansa yake cewa aminci nawa ya tabbata gare su. Kuma bayan ya tabbatar da gaisuwa da amincin, kuma ya ce su ne bayan da ya zaɓa, wa salamun ala ibadihi allazi nasdafa. Bayan ya zaɓe su kuma yana gaishe su. Kuma bayan yawa annabi shaida da manzansa ne, kuma su kuma ya yi musu shaida da imani, ya yi musu shaida da abubuwa na kirki daban-daban daban da kowa ya sani a cikin ayoyi daban, haka Allah ya faɗa. Saboda haka mu gode wa Allah, mu tsaya mu girmama su, mu nisanci duk wani abin da zai zama rashin ladabi gare su. Idan mutum yana so ya ce zai faɗi marasa kirki, to a sahabban da annabi ya rayu da su har ya koma ga Allah, waɗannan duk masu kirki ne. Waɗanda ba su samu muwafaƙa ba, ba su samu kirkin ba, ba su samu yardar Allah ba, kowa ya sani karatun nan ɓalo-ɓalo ne, gwari-gwari Allah imana, sai da Allah ya tsitsince su kakaf ɗaya bayan ɗaya bayan ɗaya da rayuwar annabi duka aka kore su, ya zama sai tatattun masu imani, tatattun yardaddun Allah su suka zauna tare da manzon Allah har manzon Allah ya bar duniya, suka yi masa wanka, suka yi masa sallah, suka suturta shi a kabari, suka rayu, suka ci gaba da rayuwa. To waɗannan bayan Allah da suka rayu da annabi har ya bar duniya, to duk sukan mai suka ba za su soku, don Allah ya kange su, Allah ya yarda da su. Idan Allah ya yarda da bawa, ko da a unguwarku yake, yin ƙinka da shi da ƙin yardarka da shi zai cuce shi? Idan Allah ya so bawa, kace ba ka son sa, ko ya yarda da shi kace baka yarda da shi ba, ƙara masa promotion kake, ƙara masa soyayyar Allah da ta bayan Allah da yardar Allah kake. Saboda haka wannan rayuwa kwana kaɗan ne, lokacin da za a je a zauna a dawwama a karɓi sakamako ya zama wajibi mu kiyaye. Allah muke roƙo ya arzuta mu da ƙaruwar soyayyar annabinmu Muhammad, sannan ya ƙara mana son 'ya'yan gidansa da girmama su da ganin mutuncinsu. Allah kuma ya ƙara mana son sahabbansa waɗanda suka taimaki addini, ba don su ba da bai zo mana ba. Allah ya ƙara musu girma da yarda. Allah ya ƙara musu kusanci da shugabanmu Annabi Muhammad. Allah idan ya raya mu a haka an muka koma ga haka, to wallahi mun tsira mun haye. Duk wanda kaji ya bar duniya yana son annabi da alayensa, kuma sahabbai duk masu girma ne a gurinsa, wannan ko ku addu'a ko kar ku addu'a yana aljanna. Amma wanda ya soki ko ɗayansu ne, idan duk halittar Allah za a taru a ita cewa Allah ka sa shi aljanna, wallahi wuta zai sa shi. Saboda haka muna fata Allah ya ba mu dacewa, Allah ya ƙara annabi daraja. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah.